Da Allah da wa ke haɗo hadarin su yi ruwan nan?
Shi kaɗai ne.
Shi kaɗai yake, ka yadda.
Ƙwarai ko.
Yanzu yanayin da ke ta hidin nan na zahi, yanzu wannan zahin Allah da wa ke kawo shi?
Shi kaɗai ke.
Ka yadda Allah kaɗai ke yi. Yanayin sanyi shi kuma in ya zo, da Allah da wa ke yi? Allah shi kaɗai ke yi. Yanzu ka yadda duk abin da kaga ya tsiro daga ƙasa, da ruwan da aka saukar daga sama, da duk halittun da ke akwai na duniya, da na cikin ruwa da na tudu, dabbobi da ƙwari, da halittaccen cikin ƙasa, ka yadda ba wanda ya kama ma Allah wurin halitta su?
Gaskiya ne.
Sai wurin ibada nan ne kawai zaka ce a'a, dole sai wasu sun ba Allah gudunmuwa sannan ibada ta iya hitowa. Ƙur'anin da Allah ya kawo bai isa ba, sai an haɗa da maganganun wasu. Kuma shi Allah ma in yayi magana shi ba a ganewa, sai shi wancan mutumin yayi magana sannan ake gane magana Allah. Ai tambaya ce har yanzu na kasa samun ansar ta. Shin tambaya shine, sai aka ce maganganu ne guda biyu, ga mutane guda biyu, mu ɗauka kawai in ma misali da mutane don ka gane. Sai aka ce wannan ya iya turanci, wannan ma ya iya. Ha, aka yi bakon bature, mu misali da Malam Bishir kwamfuta da Alaran Masaluhu. Sai aka ce ga bakon bature ya zo, Alaran Masaluhu ya je mashi turanci, ya turanci, ya turanci, bai gane ba. Muka ga bature ya shiru. Sai muka ce to a tura Bishir kwamfuta. Bishir kwamfuta yana fara magana kawai wannan bature kawai ya kama turanci, suka tafa da Malam Bishir, aka yi ta labari. Ciki wa za a yadda ya iya turanci?
Malam Bishir.
Malam Bishir. To yanzu sai aka ce Allah ne nan yake yin bayani na addini, yayi bayani, yayi bayani, mutane sun gaza ganewa. Kawai Bukhari na yin bayani sai aka gane.
Shi ke Shi ke sama, Bukhari ne.
Kenan wa ya iya bayani? Shi wa dole abin da kuke nihi kenan, tunda dai kun ce in Allah ya magana shi ba a ganewa, amma in Bukhari ya magana ana gane komi. Kuma littattafan nan biyu ne, ga littafin Allah Qur'ani, shi an ce na ibada ne, amma in aka yi ba a ganewa. Shi kuma wannan littafin Bukhari da Muslim an ce su in an yi ana ganewa. Kai kuma da za ka yi addini ai so kake ka gane. To ga littafin da ba a ganewa, ga kuma littafin da ake ganewa. In ka je sawowa, wanda za ka sau?
Kuma ga Allah ya ce kitabun fussilat.
To wannan abin saƙon da ke ciki, alaramma, wato ana kore mutane daga Ƙur'anin ne da wayo, ana maida su zuwa ga waɗannan littattafan, tunda dai duk ɗan adam yana so ya gane. To sai aka ce abu ne na addini na zuwa lahira, ga wani littafi shi na Allah wanda shi ba a ganewa, amma shi kuma Bukhari da Muslim da an yi bayani ana ganewa. Kuma shi Ƙur'ani akwai abubuwan da ma an ce babu su ciki na ibada ne, amma shi kuma wannan yana da komi. Shin kai tunda ibada kake so ka yi mai komi kuma ka gane, wani zaka so?
Wancan wanda ake
To kaga ba wai maganan masu daidaita Qur'ani da su Bukhari da Muslim, sun fifita wannan littattafan ne akan Qur'ani, saboda su sun ce Qur'ani dunkulalle ne, shi kuma wannan bayyane yake ana ganewa. Da kuma masu hankali kuke magana, kai ku ɗauki kowa wawa.
Gaskiya ne.
Nihin kuwa a kore mutane daga Qur'ani a dawo wajen Bukhari da Muslim.
Haka yake.
Shi yasa muka yi tawaye. Billahi la ilaha illa huwa, mun yi tawaye. In dai wani littafi ne ba na Allah ba, to mai shi ya ta kaya.
Gaskiya ne.
Kuma kahin komi sai na tambaye shi, amma ba zagi ba ne. Kai Muhammad bin Ismail da ka rubuta Sahihul Bukhari, kai dai ga tarihin ka nan, ba kai rayuwa da annabi ba, kai rayuwa da sahabbai ba kwata kwata. Tambaye shi ne, babanka na sallah ko bai? Ina ya gane ta?
Gaskiya ne.
Ba zagi ba ne, tambaya ce. Mahaihinka shin musulmi ne ko arne? Yana sallah ko bai? Mahaihinka kahin ya haihe ka ya kai ka makaranta, shin yana sallah, yana ibada ko bai? In yana yi, ina ya gane?
Ƙwarai ko.
Kana iya cewa a cikin littafin Allah ya gano. To ni me zai hana je gane? Yadda yake mutum shi ba ni ba mutum ba ne?
Gaskiya ne.
Kana tabbaci ya hini fasaha? Saboda haka shi Qur'ani da ka gani, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya wa mutane, duk wanda ya sake ya riƙi wani littafi koma bayan Allah, to ba zai gane yayi hasara ba sai lahira.
Gaskiya ne.
Duk wata hasara da ka taɓa yi kuma bata kai wannan ba. To ran nan za a ce musu, aina ma kuntum tad'una min dunillahi, ina abin da kuke bautata mawa koma bayan Allah? Qalu, sai su ce, dallu anna, ai sun bace mana. Wa shahidu ala anfusihim, ran nan za su shaida akan kawunan su, annahum kanu kafirin, lallai sun tabbata su kafirai ne. Yace yaya?
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Da kyau.
حتى إذا اداركوا بها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلون فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Kaji neri da aya kabbin alramma. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙala, sai a ce masa to udkhulu fi umamin, Dan wuta kenan. Za a ce to ku shiga cikin wata al'umma wadda ga su can qad khalat min qablikum, tuni sun shuɗe kafin ku, minal jinni wal insi, daga cikin mutane da aljanu, finnari, ga su can cikin wuta, saboda haka can ne masaukin ku kawai. Kullama da khalat ummatun, a ko bai yaushe wata al'umma ta shiga wuta, la'anat ukhtaha, sai ta tsinewa ya uwarta. Wato waɗanda suka je wuta, idan aka kawo wasu, to zai zama wuta a daidai lokacin cike take, to kuma sai a kawo wani adadin mutanen, sai kuma a ce sai an cusa su cikin waɗannan mutanen, duk bala'in da suke ciki, to ga wasu adadi wanda kuma za a sake cusawa ciki. Kamar ɗaki ne da ya zama shi ata tashi mutum 10 yake ɗauka, da aka shiga 10n nan to an yi cikakkwari, kowa da kile yake motsi, kawai sai a zo da mutum 100 a ce nan ciki za su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine za a ce haza faujun muqtahimun ma'akum la marhaban bikum innahum salun nar. La marhaban Za a ce haza faujun, wannan wasu al'umma ne, sai aka ce muqtahimun ma'akum, za a cusa su ne tare da ku.
bikum. La marhaban bihim.
La marhaban bihim innahum salun nar. Za a ce to lallai hakika dole sai an cusa su. Akwai qalubalantum la marhaban bikumu antum qaddamtumuhu lana mana. Qalu, sai su ce bal antum la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana fa bisal qarar. Sai su ce qalu dum za su ce to ya Allah, duk mutumin da ya mana salar shigowa wannan wuta, muna roƙo fazidu azaban dhifan finnar.
Qaddama lana.
Man qaddama lana haza, duk wanda ya gabace mu muka shigo wannan wuta, yau ga mu gashi shi ya mana sala, Allah muna roƙon ka ƙara mashi azaba a cikin gidan wuta. Shine kullama dakhalat ummatun la'anat ukhta hatta idza daraku fiha jami'a, har lokacin da za su riski juna ga baki ɗayansu, shine ma'ana iddaraku fiha.